Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar PDP ta ce a karan farko za ta yaba wa gwamnatin shugaba Buhari bisa ƙoƙarin gwamnatin na sauya fasalin kuɗin Najeriya. Daidai lokacin da jam'iyyar APC ke ƙara buga ƙirji tare da faɗin suna da yaƙinin 'yan Najeriya za su ƙara ba su amana a shekara ta 2023. A nan Kano dai tsaffin 'yan jam'iyyar SDP ne ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma dangane da abin da ke faruwa a sha'anin jagorancin jam'iyyar. Wata sabuwa ta kunno kai a tsakanin jagororin APC Kano bayan da aka samu rashin jituwa tsakanin wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo.
Gasa a junansu suna rigima sun kasa daidaitawa. Dama mun gaya muku ita ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci ɓangarorin tsaron ƙasar nan da su tabbata sun yi abin da ya kamata a zaɓen shekarar 2023. Cikin wani jawabi da shugaban ya gabatar, ya ce gudunmawar jami'an tsaro musamman jami'an 'yan sanda zai taimaka matuƙa wajen ganin zaɓen ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Hakan dai yana zuwa ne a gabar da gwamnatin ke ci gaba da shan mabambantan ra'ayi dangane da yunƙurinta na sauyawa kuɗin Najeriya fasali. Tun a makon jiya dai an gano yadda gwamnatin ta bayar da wa'adi ga dukkanin masu kuɗaɗe a gida da su tabbata sun mayar da kuɗaɗen zuwa bankuna gabanin ƙarshen watan Janairun sabuwar shekara. Wasu dai na ganin hakan baya rasa nasaba da daƙile yadda ake zargin wasu daga cikin 'yan siyasa da kuma masu ƙoƙarin yin amfani da kuɗi yayin gudanar da zaɓe na batun cinikin ƙuri'a a lokacin gudanar da zaɓen. Ko da dai kalaman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za a iya cewa ya yanke dukkanin wani shakku dangane da batun sauyawa kuɗin ƙasar fasali. Jam'iyyar hamayya ta PDP dai ana ganin ita ce wadda ba ta ganin zarau sai ta tsinka. Sai dai a wannan karo jam'iyyar ta ce a karan farko sai ta yaba wa shugaban ƙasar bisa wancan namijin ƙoƙari domin dai daƙile waɗanda ake zargi da ajiye kuɗi a kuma fito da shi a lokacin zaɓe. Yayin ganawar mu da mataimakin shugaban ma'aikatan sakatariyar jam'iyyar PDP ta ƙasa, Honorable Aliyu Tukur Gantsa, ya ce sun daɗe suna jiran wannan rana domin dai yanke hukunci irin na siyasa idan lokaci ya yi.
Canjin kuɗi da aka yi na gwamnatin tarayya alheri ne ga ƙasa. Dalili, kwanakin baya sati 2 da ya wuce in ka je banki ba ka samu kuɗi ba. Kai da kake da neman 500 ko 5,000 ko 10,000 ko 10,000, sai ka yi awa 4 da ka fidda kuɗi a banki. In ka tambaya wa'yansu 'yan siyasa sun kwashe kuɗin gaba ɗaya sun kai gidajensu za su sai jama'a da kuɗi. To wannan canjin kuɗin shi ne idan kamar yadda Buhari ya faɗa, in dai kuɗin ka na halal ne ba na haram ba ne, ba na almundahana ba ne, ba na cin hanci da rashawa ba ne, ba na 10% ba ne ko 15% ko 20% ba. To a cikin zuwa nan zuwa Disamba ya kamata a ce ka ɗauki kuɗin ka a buhu kaɗan ko a 'yan ledar ka baka ka kai an ka zuba a banki. Amma idan kuɗi zalunci ne na 15% ne ko 10% ko 30%, to dole ka ji kunyar ɗiban kuɗin ka kai banki. Kuma in ka kai EFCC su ko muna kiran su dan Allah dan Allah da su ƙoƙari su tare duk makafar kaiwa kuɗin Najeriya inda za a kai su cikin banki domin a canja in dai ba na halal ba ne.
Amma wani sai ya ce kai jigo ne fa a jam'iyyar PDP, kusan jam'iyyar nan amanata tana hannunku a arewacin arewa, babu wata manufa ta gwamnatin APC da kuka taɓa goyon bayanta. Kenan a nan an samu saɓani, kun ji daɗin abin da ya faru?
Ba ai a gwamnatin APC Buhari ai waɗanda suka zauna a gindinsa suka ci amanarsa dalili a kan su wannan hukuncin ai. Saboda akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a APC wanda a yanzu haka ya yi budget ɗin 2 trillion zai sai jama'a ya ci zaɓe. Haka a gwamnoni akwai gwamnonin APC a yanzu wanda suka kwashi kuɗin jama'a ba su karɓa gun mutane ba, za su ba da wannan kuɗi su sai mutuncin mutane da 'yancin su domin su ci zaɓe.
Honorable Aliyu Tukur Gantsa kenan jigo a jam'iyyar PDP ƙasa.
Ko da dai a nasu ɓangaren wasu mabiya PDP na cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana, amma dai ko haka aka dakata, jam'iyya mai mulki na ci gaba da gudanar musu da yaƙin neman zaɓe, la'akari da irin ayyukan da jam'iyyar ke gudanarwa. Honorable Ibrahim Muhammad Sharaɗa shi ne sakataren tsare-tsaren yaƙin neman zaɓen uwar gidan shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya ce a wannan gaba ya zama wajibi su magantu duba da irin abin da ke faruwa a tsakar gidan gwamnatin APC.
Muka wani mitin na gaggawa namu, muka ce alhamdulillah, mu gaba ɗaya ya kamata ma a ce tunda dai mun riga mun yi shi campaign director na yaƙin neman zaɓe, ko da ba mu ba da takarda ba, shi shugaban ƙasa ne yanzu shine mataimakin campaign namu na da campaign director namu, saboda gaba ɗaya mu yake wa aiki. Abubuwan da muke faɗa akan wannan APC buhun kusa duk al'umma sun gani, ba a san ina aka dosa ba kwata kwata. Abubuwan duk gasu nan an zo ana yin su. Mai girma waziri ya sa an kafa consultant na cewar za a sai da NNPC, amma aka mutane suka ce a'a, ai sayarwa da kansa zai. Ana zuwa aka ba aka siyar. Yanzu mai girma waziri ya ce ba zai ƙara magana akan irin wannan magana NNPC ko ya campaign da ita ba, domin an saci abubuwan da ya kawo. Saboda haka maganar wannan canja kuɗi, ka ce wai ma'aikatan gwamnati su kaɗai ne suke da kuɗi, 'yan kasuwa su ba su da kuɗi ko wani abu, ka ce wai a mutumin da yake da kuɗi na halak. Da wannan nake amfani da wannan dama in yi kira ga dukkanin mata da ƙungiyoyin matasa na Kano, a madadin ita DG Farako Hajiya Luba Ahmad, kuma DG Director General Mrs. Rukayya Youth and Women Development Initiative, tana gayyatar dukkanin al'umma mata domin jibi in Allah ya so ya yarda matar mai girma Wazirin Adamawa Princess Rukayya Atiku Abubakar za ta zo Kano tattauna da dukkanin mata. Za ta zo da misalin ƙarfe 8 zuwa 10 na safe, sannan za a yi taro na town hall meeting da dukkanin ƙungiyoyi. Muna gayyatar kowace ƙungiya ta zo da misalin ƙarfe 2 zuwa 3 na ranar Juma'a, sannan za a tare ta ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 zuwa 10 na safe a Aminu Kano International Airport.
Me yasa sai yanzu ita mai ɗaki za ta zo, bayan kusan idan ka duba abin da ya faru a jam'iyyar APC an san cewa uwar gida Aisha Buhari ta taka rawa wajen tallata ita kanta jam'iyyar da mijinta?
Ai mu abubuwan ne gaba ɗaya ma campaign ɗin ma dan dai ya kamata a yi ne, amma bai kamata ma mai campaign gaba ɗaya. Mu jam'iyyar adawa tana mana campaign. Muna sa ran ma kafin 2023 an Allah da shi kansa shugaban ƙasa zai karkata ya dawo jam'iyyar PDP, ya ce ita ce jam'iyyar da take ɗora mutane akan turba ta.
Za ku karɓe shi?
Za mu karɓe shi. Ai mu jam'iyya ai tana maraba ga duk wanda yake ganin.
Gudun kada ya mai da PDP, tunda kun ce ya mai da APC buhun kusa, ba kwa tunanin zai iya mai da
A in ya zo sai mu bashi dan wani matsayi a gefe, mu dinga cewa ya dinga ba da shawara. In ta yi mana mu ɗauka, an ba ta yi mana mu bashi ya tafi da shawararsa.
Honorable Ibrahim Muhammad Sharaɗa kenan, jigo a jam'iyyar PDP ƙasa. Sai dai kuma a gefe guda jam'iyyar APC na ci gaba da ɗaura ɗamara domin dai ganin ta kai bantanta a shekara ta 2023, inda ko a wannan mako an jiyo yadda ta kaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a jihar Jigawa. Kuma cikin waɗanda suka halarci taron akwai ƙungiyar Buhari Support Organization, wanda cikin jawabin shugabanta Alhaji Shehu Dalhatu ke cewa jam'iyyar APC ta ɗauki saitin da lokaci kawai ake jira. Illa dai gabanin mara baya akwai buƙatar ƙulla yarjejeniya.
Tunda ni ne jagora, aka zo kai na tara mutane, muka ce to ga mu abin da muka shiga shekara 20 muna bin Muhammadu Buhari, kuma muka zo muka yi APC ɗin nan tare, amma mu ƙungiyar mu su ne aka bar su a baya. Shi yasa ma muka kafa ƙungiyar domin mu nemo hakkin mu. An ga yawan mu, an ga ƙarfin mu, shi kansa mai girma Muhammadu Buhari yanzu ya waiwayo ya ce a zo a yi magana. Shi ma Ahmed Bola Tinubu ya ji duk ƙarfin ƙungiyar nan, ya turo ya ce lalle lalle a zo a neme mu. An zo an neme mu, mun fara magana da su wakilansa, kuma yanzu muka fara. Za mu ci gaba da magana, za mu kulla yarjejeniya.
Tsawon shekaru 8 da jam'iyyar APC ta tana mulki, talakawa suna ta korafi dangane da hali da na rayuwa da aka shiga, kuma ku ne kuka sa talakawa suka zaɓi karan. Wannan karan kuma da wacce aka zo domin talaka ya san cewa zai samu canji a ransa?
Ai ni ma ne maka korafin abubuwa da yawa sun faru suna kuma faruwa na rashin jin daɗi, musamman akan tattalin arziki da kuma tsaron ƙasa. Ana mana ciwo mu ga yanda ake zubar da jinin al'umma, a musamman yanzu a nan arewacin arewa ɗin nan. To zaɓen nan dole a yi shi, in ba mu zo mun shiga ciki ba haka za a zo a daɗa binne mu. Wannan mutumin ya nuna kamar zai yi, idan muka gwada muka ga cewa da gaske ɗin yake yi, to dole mu shiga cikin zaɓen nan. Kuma dole a ba mutane haƙuri, a nuna musu cewa in ma ba a fito an yi ba, dan ranar zaɓe ta zo za a zo a rantsar da wani da ake ganin shine shugaban ƙasa. To gwara ka shiga a yi da kai.
Alhaji Shehu Dalhatu kenan, shugaban ƙungiyar Buhari Support Organization.
To amma duk da wannan batu, wasu mabiya jam'iyyar NNPP na cewa ayyukan jam'iyyar APC ya nuna ƙarara ba su shirya wa cin zaɓen 2023 ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Babban Alhaji Sagagi ke waɗannan kalamai.
Dalilin da ya sa Kashin Shatima, mataimakin Tinubu a jam'iyyar APC, yake maganar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso duk yadda za su yi sai sun dawo da shi jam'iyyar APC. Muhammadu Buhari ya tabbatar musu da cewa wannan zaɓe zai yi shi da wannan na'ura. Sun tafi sun je sun ɗauko consultants, masani na harkar siyasa a duniya, sun kawo shi Najeriya sama da wata ɗaya akan ya duba musu yadda za a yi zaɓen Najeriya 2023, waye zai iya samun nasara. Don haka ya yi aikinsa, ya ba su dukkan abin da ya kamata ya sanar da su, ya sanar da su cewa in an yi zaɓe da wannan na'ura, yana tabbatar musu da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai share wannan zaɓe a Najeriya ya zama shugaban ƙasa. Don haka shi ne suke ta neman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan ya koma jam'iyyar APC, kuma sun ɗauko consultants akan ya duba musu yaya nasarar su, ya tabbatar musu da cewa nasara ta Injiniya Rabi'u. Jam'iyyar APC ai ta mutu, PDP ta mutu, jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi da yardar Ubangiji ita za ta kama ƙasa, ita za ta kama jihar Kano. Kuma ina yi wa Murtala Sule Garo jaje na abin da ya faru a gidan mataimakin Allah ya bashi lafiya.
Me ya faru?
Dama mun gaya musu, sun ce ba su damu da addu'a ba, mu kuma mun ce addu'a ce tamu. Gashi a junansu suna ɗaukan kofin shayi suna fasawa kansu kai.
Waye ne ya aikata wani abu tsakaninsu?
Ni dai na sanar da kai cewa ne wa Murtala jaje, kuma Allah ya bashi lafiya. Gasa a junansu suna rigima sun kasa daidaitawa. Dama mun gaya muku, shi yasa har wani ya ɗauko kofin shayi ya fasawa mataimakin gwamna kai.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum kenan, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Kuma da haka za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, inda wata sabuwa ta kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai nan gaba kaɗan za mu wai wannan dambarwa, amma gabanin nan bari mu leƙa jam'iyyar SDP mai doki, inda Aminu Muhammad Adam ke cewa hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da abin da ke faruwa a kunshin shugabancin jam'iyyar.
Sako ga Honorable Sani Jibrin Kofar Na'isa, to kai hankali da ɗan dunawa ina da mukami, domin kaga dai sabgan nan taku ina ganin tun kusan 2003 kuke tare da su Gawuna, duk da ni ba jam'iyyar ku nake ba. To kuma kai mun yadda da kai, duk da kai ma dai kana da matsala irin taka, amma mun yadda da tsarin ka, kai ka yadda da azumin siyasa. To amma shi ɗan duna nan fa lokacin da suka samu dama a wajen daɗi jiniya, me ba su yi wa mutane ba? To yanzu yau ta bare da ya tsallaka Kano ta Arewa, yanzu kuma na gan shi yana diddike wajen Gawuna. To ina gaya wa Sani Jibrin da kai da mutanenka ku yi hattara, domin me shi ɗan dunawa buƙatar ce a gabansa. Kamar yau mutanen jam'iyyar ACN haka suka fito fa suka yi masha tare ta arziki, suka ce shi ne a gaba, amma daga ƙarshe izo yi musu ɗiban karan mahaukaciya daga baya.
Riga kake ɗinka mara wuya, wani sai ce ina wannan bayanai naka suka dosa.
Ai ka san shi mas'alar ɗan dunawa ina da mukami ba zai iya zama ba sai da mukami, kuma in ban da ma kaddara irin ta siyasa, ko mai girma gama nan shine isa masa gandola, kuma kaga duk da yana kafafa. To amma kuma yau shi kansa daɗi jiniya ɗin da ya taka rawa ice sai shi ma an gansa a rana. To ina kira da su Gawuna, ina kira da Mansur, wannan ina da mukami ku yi hatara da shi. Ka san abin da ya ci zoma ba zai bar awai ba. Ba Amerika muke koyi da su ba? Ai ka san dan Democrat dan Democrat ne, dan Republican dan Republican ne. To amma mutane su sun zama yan jari hujja a siyasa, su ba za su yi azumi ba. To in dai kuwa mutane ba za su yi azumi ba, to kaga tsarin sai zama da gyara. Manufa ita ake wa ai amfana shine ka gina abin da al'umma za su mora.
Aminu Muhammad Adam kenan, jagoran 'yan hamayya a jihar Kano. Yanzu kuwa sai wata ziyara da ƙungiyar masu sayar da barkono 'yan asalin ƙaramar hukumar Sumaila mazauna jihar Legas suka kawo wa ɗan takarar sanatan yankin Kano ta Kudu, Honorable Kawu Sumaila. Har ma yayin waccan ziyara aka jiyo shugaban tafiyar Garba Ɗanladi na bayar da gudunmawar fastoci ga wancan takara.
Ba tun yau ba, duk inda muke harkokinmu ya sani, mun zauna tare da shi, ya san duk abubuwan da muke tafiyarwa. Saboda haka muka ga ya kamata mu kawo tamu gudunmawar mu ma, duk da dai mun riga duk abin da za a yi in dai tafiya ce ta kawo.
Duk abin da za a yi to ba za a bar ma baya, za a yi tafiya tare da mu, kuma za mu ba da gudunmuwa daidai ƙarfin mu idda duk za mu iya za mu yi. Sai dai babban abin takaici shine idan aka koma yankin karamar hukuma, Allah da ikonsa yana dasa mutanen da ba su da halarci sosai. Na zauna a Melan local government, duk abin da za a yi a local government ana neman mu 'yan kasuwa, da mu ake zama, ko da ƙarin rabano ne sai an zauna da mu tukunna, sannan a samu dama mu daidaita, sannan a zo a bayyana abin a yi shi. Amma a nan a gaskiya ba haka bane, dan yanzu da na san ofishin ciyama na Mela local government, ban san ofishin ciyaman karamar hukumar Sumaila haka ba. Kuma sannan abubuwa da yawa suna towa a gwamnatance wadda ƙungiyar nan tawa ya kai ta shiga ciki ta ci albarkacin abin da gwamnatin tarayya za ta yi wa ƙungiyoyi 'yan kasuwa, mu ma kasance muna tare da shi. To amma tunda Allah ya sa mana Honorable Kawu Sumaila, to wannan damar ma mun same ta domin yi mana rijista ta federal gamma. Sannan abubuwan da suke tafiya har ila yau, duk abin da za a yi, kaga kamar misali a karamar hukumar Sumaila, idan muka je suna ganin mu kamar baki, sun san abubuwan da ya kamata ya muni abokan tafiya.
Garba Ɗanladi kenan, wanda bayan kammala jawabin nasa ne sai ɗan takarar sanatan kudancin Kano a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, ya nasa jawabin.
Mu wannan takara talakawan Kano ta Kudu ne suka ɗau nauyina, ba wani mai daga wata jiha ko daga Abuja ya tsaya min in zo in zama wakilinsa, ba wakilin Kano ba. Ni wakilin in na ci zaɓe al'ummar wannan yanki namu ne, ba kuma zan tafi a yaron wani ba. Dama ban je majalisa shekara 12 a yaron su ba, yanzu kuma ba zan sake tafiya ma ko ma tunani a matsayin yaron su ba. Ba su suka tsaya mun ba tun sabon nan yau, wannan ya kawo posta, wannan ya kawo bana, kullum haka muke fama da ita. Mutane ne suka yi volunteer suka ɗau nauyin wannan takara, saboda haka su zan wakilta. Ko kuma wannan business naku, masifa da take damun ƙasar nan, ku ne shaida. Duk Najeriya Sumaila local government ita ce gaba akan noma da harkar barkono, duk duniya an samu. Amma hanya kawai da tafi kilomita 25 wata da gora sai da ta janyo lalacewar wannan business ɗin, sama da mutum dubu nawa ne suke cin abinci da wannan harkar tawo. Ba wanda ba mu roƙa ba, wasu gwamnonin ma sun je sun hau kan wannan hanyar ƙarewa da sun yi alƙawari. Hanyar wannan kasuwar kawai da lalata wannan kasuwar da aka yi kawai ba ƙaramin janyo wa tattalin arzikin yankin ta yi ba. Da babu watan da ba za a sai sabon motoci ba. Da haka wannan gwagwarmaya muna kira ga mutane su zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe yadda suke yi ɗin nan, muna jin daɗi.
Ɗan takarar sanatan kudancin Kano kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Kuma da yake batu ake na ziyara, ita ma dai ƙungiyar Farar Aniya Laya Gawuna Garo an jiyo ta ta kai tata ziyarar ga shugaban matasan ƙungiyar APC One Family, Honorable Kamal Sarki. Kuma yayin ziyarar an jiyo sakataren ƙungiyar Aminu Ibrahim Magashi na wasu jawabai.
Ranka daɗe, wannan ƙungiyar da farko lokacin da aka fata an kira ni, na ce ba zan yi ba saboda irin rashin jin daɗin abubuwan da suka faru a jam'iyya. To Allah cikin ikonsa sai wani babban mutum ya sa aka kira mu, shine Professor Mahmud Daneji, tsohon MD na NADA. Muka zauna muka yi maganganu da shi, ya kurkutar da mu, muka fara wannan tafiya. A yanzu ina mai tabbatar ma, ranka daɗe, ko yanzu kuka haɗu da shi a gaban Gawuna ka yi magana Farar Aniya ta kama ziyara, yana da kofin duk abin da muke. Bayan wannan, ranka daɗe, akwai Umar Juwarin masu matikal, shi kusan abin da yake yi ba zai faɗi ba, shine uwar ƙungiyar, shine ubanta, shine kakanta, shine komai. To amma ranka daɗe, ƙungiyar tana neman ƙarin iyaye, to kana cikin iyayenta daga yanzu, ranka daɗe. Bayan wannan ya kamata in gaya muku abubuwan da yake yi a matsayinsa na wanda ba a zaɓe shi ba. Kwanan nan a mazaɓar mu ta Galadanci chapter Magashi ya yi empowerment na mutum 100, kowa 10,000 10,000. Satin da ya wuce akwai wata makaranta, sunan makarantar Zainab Abdullahi Abbas, ta mata Abdullahi Abbas, ya sa an kai musu littattafai na rubutu guda 2,000. Suna matsalar ruwa a cikin makarantar, an sa a haƙa bohol a zo a haɗa musu tanki. Ina tunanin yanzu ba aikin ya fara, yayi nisa. Sannan ya ɗau nauyin marayu yanzu tun daga primary har zuwa university, shi ya ɗau nauyin su, zai musu komai har su gama wannan abun. Amma marayu, wannan ƙungiya, ranka daɗe, matsalar ta ɗaya ce yanzu. Wallahi azimu ran nan taro zami a makarantar ɗan dago, wallahi azimu rufe makaranta akai gaba ɗaya. Mun yi taron, mun kira local government gaba ɗaya, mutum biyar biyar ɗin nan, wallahi kowa ya zo. Ranka daɗe, mun je makarantar ɗan dago aka rufe. Yanzu abin da muke fafutuka, office muke so za mu kama mata a nan daga tsukin Mandor zuwa Kabuga.
Kammala jawabin Aminu Ibrahim Magashi ke da wuya, sai shugaban matasan APC One Family Honorable Kamalu Sarki ya nasa jawabin.
Farar aniya laya sunan ya yi daɗi kuma ya dace da abin da muke kai. Mu ma ɗan takararmu irin aniyarsa kenan. Kullum da sun da zai magana za ku je na nasiha, kar a yi birgima, kar ku ɓata wani, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. So wannan shi yake nuna cewa mutum ga irinsa, zahirin halinsa ne mutum yake nunawa. Kuma alhamdulillah ɗan takararmu tallansa mai sauƙi ce, ba wahala, daga ka ɗauko daga an siya, daga ka ɗauko daga an siya. To ga wani mutum ne na gari, sai ma wanda a cikin ku suka yi mu'amala da shi sun san shi, sun san ya yake al'amuransa. Kuma alhamdulillah wannan ƙungiya mun yi niyyar za mu saka hannu kuma za mu shige ta dumu dumu. Dukkan wata gudunmawa da za mu bayar in Allah ya tun daga kan kaina ni farar hula zuwa ga matakin ƙaramar hukuma, in Allah ya so yadda za mu gabatar da ku har wajen uwar jam'iyya. A wannan shi ya ƙara min ƙarfin gwiwa a kan maganar ofis da mai girma sakatare yayi. Insha Allah na ba da dama cewar a je a nemi ofis dan matsakaici daidai gwargwado mu fara, za mu ga yadda za a kama insha Allah. Muna fatan Allah ne da ku gida lafiya.
Honorable Kamalu Sarki kenan, shugaban matasan ƙungiyar APC One Family. Daga jam'iyyar PDP kuwa Zahra'u Sa'id Gwale ce ke tallata nagartar Sadiq Aminu Wali ga al'ummar Kano.
Yan uwana mata na gida da na waje su fito a yi dafifi a taimaka masa gurin kwaɗe ƙuri'a, saboda zai kawo mana ci gaba a rayuwarmu.
Har yanzu ana ganin cewar akwai rikici da ke faruwa a jam'iyyar ku ta PDP.
To mu dai wanda muka sani Sadiq Aminu Wali shi muka sani, domin shi ne INEC ta tabbatar da cewar shi ne ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wanda insha Allah zai taimaki al'umma maza da mata gaba ɗaya, zai taimaka wa iyayen yara marayu, zai taimaki 'ya'yanmu makaranta.
Ya za ku da shi Muhammad Abacha wanda aka ga cewar shi aka bayyana a matsayin ɗan takara musamman shugabancin jam'iyyar da ke jihar Kano?
Muhammad Abacha ɗan jam'iyya ne shi ma, wanda kuma shi ma muna son ya zo a gudu tare a tsira tare, ya ba mu gudunmawa domin mu cimma nasarar mu akan jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa insha Allah. Ba wanda muka sani irin Sadiq Aminu Wali, shi ma gwamna ɗan jam'iyyar PDP ne, APC daga baya da cikinta.
Amma ba taɓa jin lokacin da shi Sadiq Walin ya sanar da cewar ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP ba.
Ba kuma a taɓa jin lokacin da ya ce ya shiga APC ba.
Amma ya je riƙe musu mukami har na kwamishina a wannan jam'iyya.
Aiki ya yi wa al'ummar jihar Kano, shi sa suke son sa don taimaka talakawa. Shi isa yanzu muke son ya fito ya riƙe mana kujerar gwamna, ba wanda yake da ƙorafi a
Zahra'u Sa'id Gwale kenan daga jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar APC Kano, wanda ake kallon rikici ya kunno kai tsakanin jagororin jam'iyyar APC biyu, wato dai tsakanin wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, kuma shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ƙasa Honorable Alasan Ado da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo. Rikici ne dai wanda ake kallon yanzu haka ya fara ɗaukar salo, wanda tuni mabiya jagororin biyu suka fara jefa wa juna kalaman hamayya. Sai dai kuma wannan dambarwa za a iya cewa ta ɗauki hankalin 'yan hamayyar, inda Gamboliya Jayan ya shigo da faɗin ba za su taɓa bari wannan batu ya ci Talata da Laraba ba, ba tare da sun yi tsokaci a kai ba.
Bisa zargi da muke wannan inconclusive da abin da yake faruwa yau a gwamnati, idan ka ce tsakanin Murtala Sule Galadima Garo da Nasiru Gawuna ba a zaman lafiya, yau gashi kiri-kiri ta faru. Alasan Ado Doguwa ya ɗauko katon kobi na tangaran ya buga Murtala Sule Galadima Garo.
Me hujjarka?
A gashi na a social media kowa ya gani wannan abin da mun san haka sai ta faru. Yanzu fa ka duba ka gani, saboda an raina mutanen Kano, Ganduje izo ice da mu duk dattawan mu na Kano dattawan Okare ne.
Kana ina jagoran ku yace dattawan Arewa su ma suna da wata manufa, ba zai je taron da ya suka gaishe shi
To shi ke mashi dattawan Najeriya dattawan Okari ne, ai cewa su suna da manufa, amma shi Ganduje cewa i dattawan Okari ne. To yau gashi nan, domin yau ga abin da Rarara ka sa iyo Kwankwaso, ka sa iyo Malam Ibrahim Shekarau, yau gashi kai tun kafin ma ka gama da gwamnati ya zo ne maka wannan yaron kuma sa'an mu ne fa a rediyo Allah ya ɗaukaka shi, wai yana cewa wai ina rantsuwa da Allah wai da shi za a handin over. To handin over da za a yi da kai gwamnan Alfawa ne kai koko na kwana 90?
Amma ba ka ganin watakil lissafi yayi ya ga lissafin nasa zai bulle ya zo yana faɗa wannan?
Tun da ake gwamna, tun da Malam Abubakar Rimi, wa ka taɓa jin yayi rantsuwa ya ce da shi za a yi handin over? Amma wannan yaron yana ikirarin cewa wai da shi za a yi handin over. To in Allah ya da za a yi handin over da kai da ashirin nan na kwana 90, gwamnan Alfawa kai ne sabon gwamnan Alfawa.
Ko dai yanayin yadda ya taho yana tallata jam'iyyarsa kuma ake karɓuwa ya fara tsorata ku.
To ai abin da zai daure maka kai, an yi Sabo Bakin Zuwa, an yi Rimi, an yi Kwankwaso, an yi Malam Ibrahim Shekarau, an yi Ganduje bai gama ba, Amma ba wanda ya taɓa rantsuwa ya ce da Allah wai da shi za ya handin oba da wani za ya handin oba. Amma shi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yana yawo da Alƙur'ani kadimi babban littafi, ina cewa da shi za a yi rantsuwa.
Sai dai kuma Gamboliya Ja'yan na faɗin hakan ne a gabar da Munzali Dogo ya kasai ke tallata Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan a batun takarar gwamnan Kano.
Duk wanda ya fito ya zaɓi Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, hankalinsa zai kwanta, zai je ya bacci, musamman 'yan kasuwa da suke cikin jihar Kano, saboda Sha'aban Sharaɗa yana da manufofi da dama, musamman a ɓangaren lafiya, musamman a ɓangaren ilimi, musamman a ɓangaren matasa mu da bamu da aikin yi. Abin yana damun Sha'aban Sharaɗa da wannan abin. To al'ummar Kano, iyayenmu mata da maza da samari, musamman mu matasa da mu ne kullum koma baya a cikin wannan tafiya ta siyasa da ake yi tun da aka dawo ɓangaren farar hula, mu ne koma baya, musamman matasa na Kano, kan aikin yi da rashin ilimi da koma bayan da muke samu da rashin ci gaba da aka mai da mu, ba mu san abin da muke ba. To Sha'aban Sharaɗa ya zo, gashi zai wayar da mu, kuma ya wayar da mu, zai ƙara wayar da mu yanda gwamnati take, kuma yanda ake samun amfani a gwamnati, kuma wanda za a taimaki al'umma a gwamnati. Sha'aban Sharaɗa Allah shi ya bashi kyauta ya je ya yi PA na shugaban ƙasa, kuma Allah ya ƙara ɗauko shi ya bashi kyautar ɗan majalisar da ba a taɓa yin kamar sa ba a cikin municipal.
Wannan fa shine karansa na farko, akwai wanda sun daɗe a zauren majalisa kuma sun yi abubuwan da watakila za a nuna.
A municipal ba a taɓa ɗan majalisar da ya ebi matasa guda 100 ba, ba a taɓa yin ɗan majalisar da ya gina asibiti kamar yadda ya gina ɗan Agundi ba, ba a taɓa yin ɗan majalisar da ya raya unguwarsa ya yi titi a unguwarsa, ba a taɓa ɗan majalisar da ya raba transfomomi mazaɓu 13 ba.
Munzali Dogo ya kasai kenan daga jam'iyyar ADP mai littafi, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.